Ma'anar Kitabullah ko Kitabillah wai shine duniya. Wai fassaran Kitabullah shine duniya, in ji Sheikh Masussuka. Da wannan fassaran da ya yi ya firgitar da mutane sosai sosai. In ji wani ke faɗi mini, wai fassaran ya ba shi mamaki. Shi na ce kenan ko cikin duniyar aljannai ma ba su san wannan fassara ba. Kenan wannan fassaran ba taba yi ba tun da aka halicci duniya. Jiya Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah on Qibla FM ya zo ya yi wato bayanat, bayanatin kuma ya fito da abin nan, ya fito da abin nan fili. Mutane suka ce kai kai kai, wai akwai matsala, wai akwai aiki sosai sosai sosai. Kowa na ba da nashi ra'ayi. Wasu suka ce wai eh, suna goyon bayan fassarar da Malam Masussuka ya yi da cewa ma'anan Kitabullah shine duniya. Amma da ka ce su kawo inda aka kawo wannan fassarar nan, furup, she su gudu. Matsalan kenan. Wurin nan ne suke bari in ke zafi nike musu wasan wutan nan, she su gudu. Kaga to yanzu Malam Masussuka, Kitabullah inda shi ya ce ma'anan shi shine duniya, duniya shine ma'anan Kitabullah kenan. Ba maganan Allah ba, a duniya kenan. Aka ce Malam Masussuka ya kwanta da hankalin shi ya yi fassarar Alkur'ani, me zai yi yanzu? Inda ya ce ma'anan Alkur'ani nan shine Kitabullah na duniya kenan, ma'anan shi kenan. Kenan zai fassaran wannan Kur'ani nan, wasu sun ce ya yi duniyanci, domin abin da ya ce wai littafin nan ma'anan shi wai ba littafin, ma'anan Kitabullah wai shine duniya. Ya kamata ya gyara, ya ce in tuntube harshe ne ya janye da sauri-sauri yo, ya janye da sauri-sauri, domin wa maganan nan ma Larabawan duniya dukan ka tambaye su menene ma'anan Kitabullah, sai su ce maka Alkur'ani, littafin Allah. Wai ba wani cikinsu da zai ce maka ma'anan shi shine duniya. Shi yasa in bai janye wannan abin ba, in ya ci gaba da irin wannan magana cewa kamar ma'anan Kitabullah shine duniya, in ya zo yana bayanatin na an ce shi yasa ake gan duniyanci duniyanci cikin fasarori nau duniyanci, domin fasaran da ya ba littafin ma bai fasaran abin nan a fuskan yanda saƙon yake na maganan Allah, wo ya yi fasaran shi a fuskan duniyanci. Nan masu sauraro, ku ne alkalai fau, ku ne alkalai. Dazu akwai wani, ya zan kira shi, ko da yake shi ya hoton shi ma da ya dibiyan shi kamar yana da wani jiki kadama, wani kyankyaso ne, wani kyankyaso ne ya shigo bai training, kana kamar ganga yana cin abinci bai duba adadin, yana ta je ci ne. Shi yasa ya zo wurin magana ma yana magana ko ta yaya. Ya yi sako to Qibla FM, ya ce wai wannan sako ina fata Qibla FM ne. Aka ce mishi eh. Ya ce wallahi ni ban ji shi, ya ce wai shi mabiyin Alkur'ani ne, ya zai kare Alkur'ani. Ji ji wani kuma wai shi mabiyin Alkur'ani ne, ya zai kare Alkur'ani. Kai ka kare Alkur'ani? Ka ya ka kare Alkur'ani? Na farko Allah ke kare littafin nau. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi hidiman wannan aikin nan, sahabban sun yi. She kai wani ya zo maka wani jakulkulu wai ku za ku yi wannan abin nan zamanin mun ga. A'a, abin da ke cikin ne, she dai ka ce kai kana wasanni da Alkur'ani, amma ba kare Alkur'ani kake yi ba.
Domin in kana girmama Alkur'ani, Alkur'ani da kanshi ya ce maka ka tafi wurin Rasulullah. Shi ka kiya, ka je kana wani abu daban, hagu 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 hagu. Yanzu ka zo kana kai ka je ka kare ka ne, kana sai ka yi magana da ni, ka ce kai ka kare Alkur'ani. Yanzu ku da Rasulullah waye wannan hidiman nan? Rasulullah shi bai yi ba kenan, ku kuka yi. Nan kuka ya kamata ku taimaka ku adalci fa. Al'umma sun san tarihin musulunci. Ku bar pretend, kuna pretend kamar ku kuna wani aiki ne ma Alkur'ani, kuna wato fight ne ma Alkur'ani, kamar yanzu kowa dai Kur'ani nan dai naku ne, ba na musulmai ba ne, naku ne. Aka kuka doki abin nan, ba littafin musulmai, kun doke shi kamar naku ne, ku naku ne. Amma abin nan in ka ce naka ne Alkur'ani, to za ka yi biyayya ne abin da Alkur'ani ya fada. Za ka je Rasulullah ne, ka je ka gurfana gaban shi, Yesu ya fahimtar da ka abin nan duka. Amma ka ce kamar kai dai a ka ajiye Rasulullah, ka yi maganganun shi, murnin shi, ka sa shi wani gefe kamar da kuka cewa sa shara, wannan lokaci na wahala za ka ta yi. Kai kar tsammani kana musulunci na ma wahala za ka ta kama kanka, ka gaji duniya, lahira kuma ka gaji. To wannan ba kyau, ba kyau, ba kyau. Don abin da malaminka zai fada ba tabbas kan maganar nau. Amma malamin da ya je doko maganar Rasulullah cikin ingantattun hadisai ya faɗi maka, akwai tabbas. Ka gani, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne, maganar shi akwai tabbas. Dukkanku ina son ku gaya mini maganar Malam Masussuka shi kuma akwai tabbas 100%, kamar yadda na Rasulullah yake da wannan 100%, wato sa'in maganar Allah ne. Kaga na malami kamar Malam Masussuka ko 1% baka ka ce akwai, baka, don ba annabi ba ne. To ya za ka guje na ba annabi nan, kana ta zagin mutane, kana cin mutuncin mutane saboda wai kai almajiri wani malami ne? Ni ban gane muku ba, ban gane muku ba, ban gane wani irin tafiya ke ga daga sine sine ma mutane, she cin mutunci iyaye mutane, she zage zage, maganganun banza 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 duka. Kuma mai she ta ce maka wai su yan Alkur'ani ne. Na siffan Alkur'ani cikin irin wannan lifestyle? Ina siffan Alkur'ani ciki? Eh, ya salam, ina siffan Alkur'ani cikin ku? Kuna kaskantar da kanku, kuna ga kamar kuna kaskantar da Alkur'ani ne. Maganar Rasulullah daidai ne, gaskiya ne, shi za yi musulunci da shi. Ba ku ɓoye wannan, ba ku ya ku ɓoye wannan. Wannan ba wani shani na wani APC PDP ba ne. An ce maka Rasulullah, to ka aje malamin ka gefe, ka bi umarnin Rasulullah kawai. Ka aje babanka da ummanka gefe, ka bi umarnin Rasulullah. Musulunci kenan, imani kenan. Shi manzo Allah shi ne ba annabi, shi zai gwada maka yanda za ka yi Allah azza wa jal ya ji dadinka, ka samu dace. Shi sa ba ka zuwa kana compromise da wasu maganganu aguwa-guwa kana. Mu je kan phone lines na mu buɗe muku ku shigo. Wanda ka zo ka yi wasan wuta ne, ni wasan wutan da kan ka zo kuma ka sha ruwan sanyi ne ka sha. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam Mustapha, ina Ɗahiru Adam daga Ondo State.
Daga Ondo State, Nigeria. To danwa, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka. Bismillah, yi magana.
Wato Mustapha, Allah saka maka da alkhairi da irin ƙoƙarin da kake yi.
Amin.
Tsokacin da nake da shi game da mutanen nan shine gaskiya babban kalubalen da muke fuskanta shine jahilai, musamman mutanen da ba su yi karatu ba suke fuskantan kaman irin abubuwan da yake zuwa ya faɗa a duniya. In aka tambaye shi, kaga yanzu ya ce kitabun lahi a nan ana nufin duniya ne. To ya kawo ayan da ta ce wannan kitabun lahin inda wannan ayan take nufi fa duniya ne.
Kaga in ya kawo ayan ya ce ga inda ayan take nufin kitaballahi duniya ne. Kaga musamman an tambaye shi rako'in sallah ya kawo ta, sai ya ce ai zai lissafo umarni da yake cikin sallah. To wace aya ce ta ce mishi wannan umarnin yana nufin rako'in sallah?
Odanwa, kana ji?
Na ina ji, Malam Mustapha.
Ai maganan nan da ya ce duniya ne, kana ji, yana cikin abin da ya sa wasu suka ce wai Alkur'ani zallan da za su yi nan, wai ka yi tunaninka abin da ka fahimce a duniyance, to shi ake nufi. Kaga wani abu ne da yake ya fito fawo, ba ku lura ba ne ko? Ba ku lura ba. Abin nan da yake sun ce wani akwai ɗaya cikin sun da yake shi wai duk lokacin da ayoyin ya shige mishi duhu, yana ajiye littafin Allah kan kujera ne ko kan wani gadon shi, ya kashe light, ya kunna wani wayan shi haka, yana duba closely, shi ya shuru cikin daki. To shi ta tunani duniya, yana ta tunani, yana ta yawo duniya, me ya kama da wannan ayan ga? Bayan wani mintina kadan, she ce ya gano kazan ga kaza ne, she hada shi da wani abu, wani lemu, wani akuya, wani
Ya naɗa kanshi a matsayin annabi ke.
Ya naɗa kanshi annabi. Sai sa duniyan nan kenan da suke faɗi wani kamar suna tunane ne a duniyance abin da zai make musu sense, she su hada shi wurin nan. Amma ba wai a wahayi da aka ma manzo Allah ba, a duniyance ma'anan maganan kenan.
Su manzan Allah ya kawo Qur'ani kawai ya ba su, bai ce komai ba, da ya kawo ya ajiye. Su ne suke da damar da za su yi bayani cewa mutane ga abin da ake nufi.
Shikenan.
Abin da ake nufi.
Su shiga daki. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Kabiru Sunusi Hassan, ina kiran ka daga Kano State, Nigeria.
To Malam Kabir, bismillah.
Mr. Fuad, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da jajircewa da
Amin, amin, amin ya Allah.
Kuma wani abu da alhamdulillah yanzu kan mutane ya fara wayewa, da dama yawanci waɗanda suka fi faɗawa, ma'ana victims na wannan abin, su ne wanda suke karatu na tsangaya, karatu na allo. Kaga yawanci karatuttukan da ake yi, idan ka lura, yawanci karatu na zamani da ake yi a islamiyyu namu, za ka ga ana koya mutum Alƙur'ani, a lokaci guda ana koya masa ma'anar Alƙur'anin da kuma saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan ya zamana cewa wa'annan su kuma wanda ba a yi musu wannan abin, dama abu biyu ne yawanci. Har yanzu akwai wanda suke yadda cewa wanda suka yi boko kawai kafirci suke yi. Daga wannan ne asali. Don haka sai a nuna ma cewa iya Alƙur'ani za ka yi. Yanzu a cikin Najeriya, yawanci a arewa inda karatun Alƙur'ani ya shura, makarantun tsangaya na cikin ƙauye, za ka ga ba sa neman ma'anoni na Alƙur'ani. Iya damuwarsu in aka karanta Alƙur'ani. To kuma kaga sai ka fahimci ma, tunda Allah ya saukar da Alƙur'ani in Arabic, to sai har fa ka fahimci Alƙur'ani da yarenka, sannan za ka iya gane saƙon da ake gaya maka, Mr. Fuad. Domin yanzu wani in ya karanta Larabci ba yarenmu ba ne, bai zama lallai a ce ka fahimci saƙon da Allah yake baka a cikin Alƙur'ani ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne wa'anda suka fi faɗawa. Shi wannan ɗin yawanci ka lura duk wanda ya karanci saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hadis na Rasulullah, zaka ga yawanci baya faɗawa cikin matsalar masussuka irin waɗancan wanda su kuma ba ma sa karanta ma'anonin Alƙur'ani. To alhamdulillahi, malamai abin da ya kamata a yi shine wato a ringa sanar da mutane muhimmancin karanta Alƙur'ani da kuma fahimtarsa da yarenmu, wanda shine zai sa in mutum ya fahimci Alƙur'ani ta hanyar magabata na ƙwarai, to Mr. Fuad, wa'annan abubuwan insha Allahu za su ragu. Kuma alhamdulillah yanzu ko wannan abubuwan da yake yi yanzu za ka ga yawanci mutane ai sun fara fahimtar cewa ba addini yake yi ba. Sheikh Kabiru Gombe ya sassaka mishi tambayoyi, tambayoyi, tambayoyi kusan guda 100. Kaga da ya shiru kafin ya fara ba da amsar tambayoyin, kowa za a yi tsammanin cewa kamar zai iya ba da wani abu na ilimi. To da ya yi kuskuren amsa tambayar Kabiru Gombe, To sai ya fitowa da mutane a fili cewa bai ma fahimci shi kanshi Alƙur'anin ba. Mr. Fuad ai yayi magana a nan. Zaka ga duk lokacin da ya zo aka yi hira da shi, ba wai hujja yake bayarwa cewa ga gaskiya ba. A'a, so yake a ce a ajiye fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ajiye fahimtar magabata, yaya hadisan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo mana, yaya suka fahimce shi, to sai a ajiye, sai a ɗauki shi Masussuka daga garin Katsina, sai ya fassara Alƙur'ani ya faɗa maka me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Kaga wannan akwai rashin hankali a ciki.
Yasa akwai wato Madina Munawwara, akwai kuma Madina Katsina.
Akwai Madina Katsina. Thank you very much.
Ya Allah.
Kenan in ka fahimta haka zaka ga wai so yake a ajiye wannan abin duk, a ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a zo Masussuka, shi sai ya zo ya fassara. Shi ba sahabi ba, ba tabi'i ba, a cikin tabi'i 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 kan a zo kan shi lissafin yana da yawa.
Eh, an mutum ka gaji da lissafi.
Ka gaji da lissafi. Thank you. To amma yanzu so yake a ajiye duk wannan abin, sai a ɗauki tashi shi ma'anar yadda ya fahimci Alƙur'ani. Ko raka'o'i nawa na sallah da aka tambaye shi, za ga hauka ya bayar. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin kaza? Za ka ga babu wani abu na ilimi a cikin abin. Mr. Fuad, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ƙoƙarin da kuke yi. Kuma insha Allah haka haka zaka ga magana manzo Allah sallallahu in Allah ya shiryar da wani mutum ɗaya ta hanyar ka, to ya fi alkhairi sama da duk wata dukiya da zaka samu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Karatu naku da wayar da hankali da ake yi, a ci gaba da yi, Mr. Fuad, irin wannan abin wallahi Allah mutum zai samu lada ko da bayan baya duniya. Allah Ubangiji ya amfana da mu, Allah ya taimaka muku kuma wajen wannan abin da kuke. Allah ya mai damar ku wannan abin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kun ji brilliant submission ko? Kun ji yanda dan wai kira ya je submission. Maganan bakin shi yana fitowa yanda ya kamata ya fito, domin bai zo nan ya yi niyya ya zo yi wani karya-karya ba, ya zo ne fada gaskiya. Amma wani zai kira ka ya fara baka ciwon ka, ka mishi tambaya, ya bi da kai nan, ka yi nan, ya bi da kai nan, gajiyar da kai banza. Amma kun ga yanda wannan ya aje wato maganganun shi yanda ya kamata ya aje maganganun shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka mishi da alkhairi don wanda ya kira da ya ba da contribution. Abin nan dai gashi nan karara, Rasulullah ba ka replace Rasulullah, ba ka iyawa, ba ka iyawa. Kuma magana cewa kamar Rasulullah an ba shi Alkur'ani ya zo da shi, bai yi fassara ba, bai yi bayani ba, ya ajiye kawai. Wannan fahimta zalunci ne. Wannan fahimta renin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Renin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ya ce ya zo da shi kawai ya ajiye, bai yi bayani ba, bai fassara ba. Akwai wani dan cikin ƙasar mu American ga aka same shi. Dan wato abin yana da ban tsoro, ko da yake dai beforehand akwai wasu dai rauni-rauni cikin zurfin tunani. In ba haka ba, mai zurfin tunani ba kamun shi da wannan abin nan. A zuwa yaudare ka ce maka kamar Rasulullah an ba shi sako na musulunci, amma an ce kar yi bayani. She wani mutum ya zo kan social media, shi wannan dan wanga kan YouTube ga ka kamo shi. Wani ya zo out of nowhere ya ce wai shi ya zo da fassara Alkur'ani duka. Amma she gama shi wannan dan wanga musulmin da yake ya yarda da Alkur'ani da sunnonin Rasulullah, ya kama ire shi ya tura su cikin wani grupin shi. Sai ya ce musu kaman kafin su fahimce gaskiyan da zai bayyana musu, ya kamata su wanke kwakwalensu duka, bi ma'ana abin da aka ba su na fahimtar musulunci duka su cire su yar, su ce sun cire sun yar. In ka yi wannan alkawali, to she ka zo she ya yi maka bayani musulunci yadda ya kamata ka yi da yadda ya kamata ka yi, wato salloli menene da sauransu. Abin kamar wasa, she irerin shi kuma suka je suka yi wannan alkawali. Subhanallah, sai ka ce wani ba nabi. Shi kenan ya cusa musu wani fahimta daban.
Ya siyace musu karatu da imani, ya ka inda suna magana, ya fahimtar da su wai wato Abu Lahab rafani manzo Allah na Abu Lahab rafani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shi guda gudan nan ne Fir'auna, wanda ya shi Fir'aunun, wai shi guda gudan ne Abu Lahab a cikin karatunsu. Cikin karatun da ya ba su kuma na sabon addinin da suke yi da sunan musulunci kuma, Rasulullah da Nabi Musa da ina ce Isa wai mutum ɗaya ne, wai dukansu mutum ɗaya ne. Amma shaka ka kawo wani abu ana cewa kaman bi ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka yi shi daga Makka da Madina nan duka ba shi ba ne Jesu, wai shi kaza ne. Qur'ani zallan na kuma su kuma nasu ɓangare ke na fahimta, sun fahimce shi ne based on su binciken su da suka yi, amma wai ba a sa manzo Allah ya yi wannan bayani ba. Shi yasa wayanga mutane kamar su malam masu suka da su kuma nasu malami suke bayyana su faffasa abin da aka hana manzo Allah yin nan. Nan sun zama annabawa ba fadiwa fili, amma cikin wannan group sun suna da wanda suke ce maka annabawa ne. Akwai wani yaron da aka turo mana bidiyon shi, shi kuma ya ce yaron malam masu suka ne, ya ce malam masu suka annabi ne. Yana nan video na yawo, wasu sun gani. Ni na goge na cewa wannan ba can't deal with it. Kun gani ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Malam Fuad Umar.
Ina gajiya dan wa?
La lumi an wuni lafiya.
Lafiya kalau. Ya sunanka?
Sunana Muhammad Jamil daga nan Birnin Konni, Niger.
Masha Allah, Muhammad dan wa daga Niger, bismillah.
Malam Fuadu Umar, ga mai hankali he gane da cewa Malam Masussuka tare da shi da 'yan tatsine sun raina manzon Allah ne.
Subhanallah.
Kai yanzu ka zamna bisa kujera ka sha koko ka ce ka yi tafsirin Alkur'ani, ka yi bayanin Alkur'ani, shi wanda an ka sabkan ma Alkur'anin ka ce baka reda ba da bayanin da ya yi. Ga mai hankali zai gane da cewa Masussuka ya zo rusa addini na. Amma Masussuka ba addini yake wakilta ba. In addini yake wakilta, shin ina bayanin da manzon Allah ya ma Alkur'ani? Kawai. Ina bayanin da manzon Allah ya ma Alkur'ani? Sun tabbatar da cewa Qur'ani tun daga bakar hannasi maganar Allah ta. Shin manzon Allah ya yi bayanin Alkur'ani ko bai yi ba? In ya yi bayanin Alkur'anin, to a kawo mana bayanin shi. Shikenan. In dai ya kawo mana bayanin manzon Allah ba cikin Alkur'ani ba, mu ma za mu bi shi. Kuma jiya Malam Lawal Triumph ya jefa mai tahaddi, ya ce in dai ya isa namiji na shi malami na, to shi na gayyata shi muƙabala.
Nuru Tauhid ya jefa mishi.
Sosai, bidiyon yanan ya yawo.
Allah akbar.
Ya jefa mai tahaddi, mun ka ce to alhamdulillah, yanzu shi hito in dai da gaske yake shi malami na, da gaske yake addini yake wakilta, to ga Malam Lawan Triumph.
Eh, ai wannan fitowar zai wuya fa, Nuru Tauhid. Nuru Tauhid fa, a fitowar zai wuya.
A mun yi magana da wani na shi wani ce mi yayi ba ta yadda za a yi Masussuka shi hito da Nuru Tauhid. Inda ba mai lakanin mai Nuru Tauhid na ba da zai hito.
Da ya fito, amma lakamin nan gaskiya girgiza shi.
Saboda wannan lakanin ya san abin da annan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Dan wa daga Niger, mun gode maka da contribution, Allah saka da alkhairi. A kuna ji yanda magana ke fitowa ɗaya bayan ɗaya with intelligence, ana je maganganun nan. Wato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi daban ne fa, saƙon shi da aka bashi wahayi ne, magana ne da yake Allah ke bashi in yi zo kuma yi bayani. Shi sa bayanin Rasulullah shi ne abin duka. Amma ka zo ka ce a sake kaza, a sake kaza, ba ka yi kamata yi kaza ba, she ka amsa tambayoyin nan. Shi ne kawai za mu je kan phone line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ya sunanka?
Sunana Mujahid daga Bauchi.
Mujahid. Daga ina?
Daga Bauchi ba?
Daga Bauchi. Kai mujahidin nan ne ko dai sunan nan lakabi ne?
So shi ne da Mujahid ɗin ne.
Allah akbar. To Daga Bauchi kake kira, masha Allah.
Mujahid ne daga Bauchi.
To Malam Mujahid, me ka zo ka kara muna? Domin mun zo wasan wuta ne, kuma na gano muryanka. Kai kake zuwa ka zo ka ja lokaci, ka gudu, ka dawo, ka gudu, ka dawo, baka amsa tambayoyi na yau. Ban so mu yi haka nan. Yau ina so a matsayinka waɗanda kuke wannan abin da kuka ce Kur'ani zalla, kuka ce wasu ke kiran ku Kala Kato, wasu yan tasi ne, wasu ma abin ma wayan kai shaidani yun. Ban son ka zo ka ja mana lokaci baka amsa tambayoyi. Don wa alkawari za mu yi, ka shirya ka amsa tambayoyin ko?
Ai bana guduwa, Malam Mujahid.
Baka guduwa, baka guduwa ko?
Ai bana guduwa.
To yanzu Yanzu kai ka ce Sheikh Masussuka duk tambayoyin da ake mishi duka yana ba da hamsa.
Inda kake guduwa.
Kana sai kan bakanka ko baka kan bakanka?
A sai ma kuwa. Ya amsa mana.
Kana To, domin mu tabbatar kamar yana da amsoshin tambayoyin da ake mishi, kuma kai almajirin shi ka yarda yana ba da amsa. A bari in jefa maka ɗaya. Sallan azafar, ina ne cikin Alkur'ani aka ce Allah ya ce a yi shi raka huɗu? Tunda ka ce yana ba da amsoshi kuma kana kwasan karatu wurin shi, wannan ba mu amsan ga. Na'am.
Eh, to ai shi ne ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi koyar da sallah.
Na yarda, ba shi muke magana ba, na ce Kur'ani zalla zaka buɗe ka gwada muna.
To ai shi na gama Qur'anin zallan ya kawo koyi guda 17.
A'a, ni ban ce a kawo 17 ba. Again, sallar rakon sallar azafar raka huɗu ne. Ina Allah azza wa jalla cikin Qur'ani ya ce in kuka zo azafar ku shi huɗu ba biyar ba, huɗu kowane rana? Shi na ce buɗe Qur'ani ka gwada muna inda aka faɗa hakan nan.
Na ji, masha Allah, ka mun tambaya mai kyau. To amma ka sani cewa duk tambayar da ka min zan baka amsa, amma kai ma ni ma tambaya dole ka ba amsa.
Ni na zo da wani abu sabo ne. Ji abin da kuke kake magana, ni na kawo wani abu sabo, kai da ba da wannan amsan ka ba da amsan nan, kar mu bata lokaci, ba da amsa.
To ai ka ji kai.
Za mu yanke kafa, ba mu amsa, na maka tambaya, ba mu da amsa.
To kai yanzu kawo mana hadisi inda
To kun ga wannan ya zo ba ta mu da lokaci ne. Kun ga wato an confusing shi. Shi wannan yaron ga an bata mishi ƙwaƙwalwa. Ya sani sarai kamar bai da wannan amsan ga, amma kun ga yadda yake fitowa zo kamar zai yi. Kai ka ce duk tambayoyin da ake mishi yana ba da amsa. Cikin tambayoyin da yake ga ka zo kuma zaka zo ka bata mana lokaci. Ba zan baka wannan dama ba, ba zan baka wannan dama ka bata mana lokaci ba. Mun yanke kaso ɗaya, yanzu na biyu ke ga zan maimaita maka ka yi, in ba ka yi ba mu doko wani daban. Kana ji kan kuma muna da dama in ba ka ba da amsa kawai sallame ka.
Kan minti ina jin kana ji ko?
Eh, da dan wa ba ka zo ka bata muna shiri ba no. Kai ka ce malamin ka Malam Masussuka yana amsa duk tambayoyin da ake mishi. Sai na ce domin mu tabbatar yana amsa ka kuma ka karɓi wannan amsoshin hannun shi. Sallar azafar raka huɗu ake yi. Alkur'ani zalla, buɗe Alkur'ani ka ce nan ganga Allah azza wa jal ya ce sallar azafar raka huɗu za yi kowane rana, ba biyar ba, ba shida ba, raka huɗu. Ka gane ko? Buɗe ka ce gashi nan, she mu san kama ashe ya fasa wurin ai ya baka. Kaka ce min ya kawo rakoyi 17 20 nawa. A'a, je straight to the point.
Ai na baka amsa ne yanzu.
Ina amsa?
Ina ka yadda, ina kuma In kada ka yadda.
Ina amsa ka bayar?
Na baka amsa ne.
Bude je cikin Alkur'ani ka ba mu amsa, ka ce ka ba mu amsa. Je cikin Alkur'ani.
Rakoyi guda 17 ya kawo. Sannan kuma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da wannan rakoyin da ake.
Ban tambaye ka waye koyar da rakoyin ba. Ku ka ce Kur'ani zalla za a yi wurgi da hadisan nan da sauransu. Shi yasa na ce kaman kai wanda kake bin wannan abin, kai kuma kana yin raka huɗu a zafar kowane rana, ko ba haka kake yi ba? Raka huɗu kake yi.
Malam Batu.
Eh, ku tura wani mai nauyi wannan. Ya salam. Kai kai kai, ku tura wani mai nauyi, wannan ya zo ya sa ku kunya. Wannan mutumin ga duba. Ya salam. Kai Ku tura wani wanda zai zo. Kun gani, yanzu kun bari yaran da suka confuse suna sa kansu kunya. Yana wani magana ma ba ka gane wani irin magana yake fadiwa. Kun confuse su, kun bata musu ƙwaƙwalwa. Duba yadda yake wanganga yana wani wuri yana jin zafi, bai sa abin da zai faɗi ba, ya confuse, ya rikice. Ka gani, shi yasa ake gaya mu kamar a abin ba ku kwanta da hankalinku, ku bukace a baku amsoshin nan. Ya so aka yi muku wayan ga tambayoyin, ku san abin da za ku bayar a matsayin amsoshin nan. Amma ka gani, ya confuse ne, ya confuse, bai yawa. Wannan abin da ke da ban tausayi kenan, abin da ke da ban tausayi kenan. To irin wanganga za ka zo ka ji shi yana cewa amsa tambayoyi, amsa tambayoyi. Ina tambayoyi aka amsa tambayoyi? Eh, inda amsa tambayoyi ne ai cikin wanganga, cikin amsoshin da aka baka nan, wangan sai ka amsa wannan, ka ce a cikin amsoshin nan ga na wannan kuma ya ka kasa. Sai su ta karya cewa amsa, amsa, amsa. Me aka amsa? Bari mu je kan full line. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Dr. Fahad, my good friend.
Malam Baba Gana, fata alheri, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, Doctor. Ya ƙoƙari, ya aiki, ya America?
Muna nan lafiya, alhamdulillah, amma dai gaskiya a mutanen a Tasinawan guduwan su nake ya yi yawa ƙwarai. Suna yawan guduwa.
Wallahi suna guduwa. Doctor, ba hujja, an riga an yi an bata musu ƙwaƙwalwa wayannan. Kawai mu yi musu addu'a, Doctor, wayannan Allah ya shiryar da su kawai.
Suna buƙatar rukiya kenan.
Ya batun mukabalan na gwamnan nan na Katsina ya shirya ne? Mun ji shiru fa.
Eh, gaskiya za mu tuntubi wato gwamna, wannan zama ya kamata.
Wannan a fito a yi wannan abun fa, mutane su gane wannan abun, doctor. Ya fara abu mai kyau kuma ya zo ya yi sanyi fa, doctor.
A bai sanyi ba, gwamna bai sanyi ba. Wannan zaman nan za mu kara tuntuban su kuma ya kamata yi. Domin ba in ba yi ba ya kawo tashi hankali. Ka gane?
Ya kawo tashi zai kawo tashi hankali, doctor.
Ya Gaskiya ne.
Ya kamata a yi wannan abun a wuce wurin kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Doctor, Allah ya taimaka maka. Su zo su dinga gudu.
Amin.
Kai kadai lokacin da an fara wannan mukabala na Katsina.
Na'am.
Ni zan yi contributing ko 3000 ko 4000, wasu su yi contributing, mu je mu ɗauko ka America, mu kawo ka Katsina, ka gama da shi sai mu komar da kai.
Su Nuru ta su huta kenan, su huta.
A su su huta. Kai ma kawai ya yi.
Kun ji ko?
Allah, doctor. Wallahi Allah ya baka wani wisdom, wani basira.
Allah saka maka da alkhairi.
Kai doctor, Allah ya saka maka da alheri wallahi.
Masha Allah, masha Allah. Na gode dan wana Malam Babagana.
Allah ya taimaka, Allah ya kara maka basira, doctor.
Amin ya Rab. Amin, na gode, na gode.
Thank you so much.
Thank you, my brother Malam Babagana, da fata alkhairi. Kun ga magaganun da kuke ji baki waɗanda suke bibiyan abin duka. Kuna gan kaman su Malam Babaganan ga inda an ba da amsoshin ne, yana cikin wanda da zai faɗi. Yana ciki, amma babu, babu. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Salam. Wa alaikum salam, kana magana da Abdurrahman daga Kaduna.
Malam Abdurrahman daga Kaduna, welcome to Kibla FM. Bismillah.
Wallahi tallahi Malam Fa'adu, kana ƙoƙari matuƙa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi saboda wannan duk wannan fatawan da yake badawa ba addini ba ne. Saboda duk wani abu na addini musulunci ya tanadar da shi kuma akwai su a littattafai. To kaga ko duk wani tatsuniya da zai zo ya ba da ba tare da kafa hujja ba, kaga ko ba addini ba ne gaskiya.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sai dai kawai mu ta addu'a Allah ya ganar da shi kuma Allah ya ƙara ba ku ƙwarin gwiwa ku ta tona mai asiri.
Amin ya Rab, mun gode maka dan wa, Allah saka da alkhairi dan wa daga Kaduna, Nigeria. Ai kuna ji, wato bari mu doko wani kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Ya sunanka?
Malam Fuad, suna.
Ya sunan ka danwa?
Lawal Haladu daga Daura, Katsina State.
To, masha Allah, Malam Lawal, welcome to Cable FM, duniya na sauraron ka, bismillah.
Thank you, sir, my brother.
Masha Allah, appreciate it.
Allah maka albarka, Allah jikan iyayenka.
Amin ya rab.
Kana waye mana kai mu dai jihar Katsina, tsakani da Allah wannan mutumin ya bata mana suna sosai. Dan Allah dan Annabi ku buɗe wuta ku yi magana sosai. Duniya ta ji, gwamnatin jihar Katsina a zo a zauna wannan muƙabala dan Allah.
Ya kamata yi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu wannan malamin na Masussuka na Dutsen Ma, tsakani da Allah wannan tambayoyi har ina yana fashin baki akan Alkur'ani, yana gyaggyatsa shi yadda ya ga dama. A je magana hadisi, Alkur'anin ma yana ci mai mutunci. Wallahi Fuad Umar, in ka bi karatun Alkur'ani ɗin shi, fassaran ba daidai ba ne ba. Ya kamata a kasa shi kan tebur da malamai a yi muƙabala. Allah saka maka da alheri.
Gaskiya ne, mun gode maka dan wa.
Allah sa gama lafiya.
Amin ya rab, na gode.
Na gode.
Masha Allah, dan wa daga Katsina, wai gaskiya Katsinawa wai malama su kana bata musu suna. Wai suna kira governor na Katsina ya organize wannan debating nan. We organize domin a yi maganan ta kare. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Salam Dr. Fuad, na gajiya aiki.
Lafiya lau, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Ibrahim daga nan Kaduna.
To bismillah Malam Abdullahi, bismillah.
Dr. Fuad, ni wallahi wani abu ne ke ban mamaki ke ɗaure min kai. Masussuka ya jawo ayoyi guda 17, ya ce su ne dalilan raka'o'i da ake guda 17 a rana. To amma abin da ke ban mamaki shine, to ya manta da ranar Juma'a guda 15 ake yi, to wace ayoyin aka cire a ciki?
Ko shi ma bai yarda Alkur'ani ta cike ba ne.
Yauwa, to shi ya ce dai guda saboda ana raka'o'i guda sha, to ran Juma'a ai 15 ake ba 17 ba.
Ashe ku samu haƙuri, wai Madi ya zo da wani wanga, kaga Malam Hamza ya faɗi ba ku ji wannan ba ne. Wan kawo.
Mun ji gaskiya.
To.
Mun ji. Sannan kuma suna ruɗewa Dr. Fuad, sai su canza fatawa. Yanzu aka ga da suna cewa dalilan raka'o'i huɗu masu huɗu masu uku, kuma suna kawo ayan da take magana kan mala'iku ɗin nan masu fike ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Da sun ce su ne dalilan. Yanzu kuma sun canza fatawa sun dawo cewa manzon Allah ne koyar.
Hadisai?
A'a, ai akwai ayan da suke kafa hujja da ita ta cewa
Na sani, na sani, ina gwada kaman in dai suka fara cewa manzo Allah ne, manzo Allah ne, to sun zo ɓangaren hadisai ke nawa, amma ba su sun su faɗi. Ka gani?
Yau wadda ta fato kaga dama su ba su ma san me hadisin ba kenan, tunda ai hadisi dama an ce ayyukan shi ko da kuma a maganganu To in suka ce manzon Allah ya koyar, kaga dai an dawo magana dai hadisan dai kenan.
su kenan. A shi yanzu a ƙwace kujeran da suke zaune kai, a ƙwace kowane almajiri kuma gidan yayin shi. Kaga wuri nan kuma ba su yadda. Almajiran su kuma kawai kada suka fito. Mun gode, Allah zaka da alkhairi. Hey! In abin aka fito suka faɗi haka nan, yau malam masu suke zo ci kamar hadisan nan kaza kaza kaza. Yaran nan kowa koma gidan yayin su kenan. An tashi wasan. An tashi. Sai sa wannan maganan nan. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, Dr. Fuadu. Sunana Alhaji Tukur Sani, ina kira daga Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, Mala Alhaji Tukur Sani daga Kaduna. Fata alkhairi, duniya na sauraron ka on Cable FM. Bismillah dan wa.
Masha Allah. So a kullum dai ni kafin fara cewa komi ina ƙara tunatar da mu ɗaliban wannan babban makaranta.
Na'am.
Cewan fa gari ya waye fa. Wanda yake son ya je ma Allah da hujjoji. Da hujjoji. To Gaskiya ya natsu ya gane menene ake ciki. Saboda lokaci muke na yanzu wanda yake ana wasa da imanin mutane sosai, dakta. Wayannan mutanen da kake gani su masussuka, kamar yadda ka ce an mai tambaya 100 ya zo ya yi tatsuniya 100. Tunda a asalin ilimi gaskiya masussuka ya zo ya yi wasa ne kawai. Da shi da majabaki maha, ka san shi maha ne, duk inda aka ce mu je kawai tafiya yake yi. So, dakta, daga cikin tambayoyin da Sheikh Malam Kabir Gombe ya mishi, dakta, akwai tambaya ɗaya ai wacce ko shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake raye, duk wanda ya zo zai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tabbatar da sai ya tambaye shi, ya faɗi da bakin shi cewa ka shaida ni manzon Allah ne, ka shaida Allah ɗaya ne, ka shaida. Kafin fa ma manzon Allah ya yarda da kai cewa kai musulmi ne, which is furtawan baka da kuma niyya. To a aƙidan su masussuka babu kalmar shahada fa. Tunda babu kalmar shahada a ayan Alƙur'ani, ko da aka yi mai wannan tambayan zagaye zagaye yayi, bai ma amsa ta ba a cikin tambayoyi 100. To yanzu idan wani yana wajen musulunci yana so ya shigo musulunci, Dr. Fuadu, da wata kalma ko kuma da wani niyya za a sa shi ya shigo cikin musulunci? Inda ka ce an mai tambaya 100 ya zo ya ba da tatsuniya 100, Dr. Fuadu, ya tabbata.
A kai kuma ka fahimci haka ne.
Kuma Wallahi tabbas, kuma zan yi rantsuwa dan musulmi ne ni yanzu, zan yi rantsuwa in ya isa shi ma ya fito ya rantsuwa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda yake tsoron malaman ahlus sunna a Najeriya, Dr. Fuadu haka yake tsoron ka kamar yanda yake tsoron mutuwan shi. Masussuka ba zai taɓa wannan kuskuren ba ya sake ya zo Kibla FM. Haka uban gidan shi dan gungu ya san yadda suka kare da 'yan izala wajen neman shugabanci a izala. Idan haka batun ya je biki, batun yana sallah, batun ka tsaya ka tsaya, batun ka natsu ka natsu, batun dukkan mu ma hada ɗaliban makarantar duk mun natsu ba da har yanzu shi karatu shiru. To don haka cire son zuciya.
Gaskiya ne.
Idan za su zo Kibla FM, kar su zo gaya, su zo su gaya ma duniya cewa abubuwan nan fa da muke gaya ma mutane wasa ne, tatsuniya ne, a yafe mana duk wanda muka ɗaura a kan wannan tafiyan, to muna fatan ya fahimta ba haka ba ne, saboda su mutu su koma ma Allah ba laifin wasu a wuyansu.
Gaskiya ne maganan ka.
Dr. Fuadu, akwai wata kafa a nan Najeriya da suke wata da'awa wanda comparative ne, kuma matasan musulmi ne suke wannan comparative din. To duk inda suka samu kuma wani wanda yake ya fahimci musulunci ya zo ya ansa musulunci, sai sun sa shi in social media ya gaya ma duniya cewa ya karɓa musulunci, sannan waɗanda ya ribata suka shiga addinin da ba na musulunci ba ƙarƙashin koyarwan shi, yana kira gare su ko da bai gansu ba, amma dai ya isar, ko bai raye ya isar cewa a yafe mishi. To su masu suka su zo su yi wannan, tunda har Kirista zai iya wannan, ya zo ya ce ni na yi raddaddar da wasu su daga musulunci sun koma Christianity, amma ban san inda zan gansu ba a yanzu, ina neman duniya ta yafe mun. Su masu suka su cire girman kai su zo nan Kibla FM, gidan rediyo ne na duk duniya wanda nan ya zo ya isar da saƙon.
akwai wani
Na'am.
Wani mutum ne ce mini wai na ce mishi ana ce ka malam masu suka bai jawo mutane suna shigowa musulunci kamar yadda za ka gan malamai suke yi, su kawo mutane su fahimci addinin musulunci a kan yadda manzan Allah yi bayani kan addini. Malam masu suka ka ce bai samu, she ce mini, she wani yaro masu ka ce mini wai Mr. Fuad ba gaskiya ba ne. She na ce a kenan yana shigowa da mutane. Wai eh, shekaran jiya ma yaran wato Barrister Bello daga Kano guda biyu sun shigo wurin shi. Na ce a'a, ai wannan domin Barrister Bello kuma shi ma Kur'ani yuni ne, Kur'ani zalla ne, bambanci su ne shi yana yin raka ɗaya ne, amma su kuma nasu kaza ne. Shi ya ce wai ya jawo yara biyu daga ɓangare ya kawo nashi. Na ca wannan dai cikin abu ɗaya ɗayan nan ne.
Kaga da Tafadu, ƙaramin misali a nan Najeriya shine yanzu ba Ramadan za mu shiga ba?
Haka ne.
To ina mai tabbatar maka malaman ahlus sunna tsakanin izala, ɗariƙa, hada shi'a, A duk tafsiran da za su yi, zai yi wuya baka samo wani daga wani addini ya fahimci addinin musulunci ba ya zo masallacin ya ansa kalmar shahada. To amma shi fa kar ka manta, ba wai tafsirin azumi kaɗai ba, shi ya ce bai karanta komai sai Qur'ani, which is duk lokacin da ya shiga wannan stadium nashi, mu ba a taɓa haskowa ba ma muka ga suwaye a zaune a kusa da shi, shi kaɗai ake haskowa da shi da maha.
Na'am.
To ka gani, ba mu taɓa ganin wani ya zo cewa kalmar shahada ya zo karɓa ko kuma ya zo shiga musulunci wurin masussuka ba. Duk wani farfaganda da wani zai zo ya ce mana jiya shekaran jiya, wannan ƙarya ne. Su kawo, ai yanzu duniya ta ci gaba, ko social media, su kawo mu gani.
Oh, I knock you off the line. Dan wa mun ba mun ji daɗin contribution ka, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana magana da Audu ya Ado Bichi daga Najeriya, Kano.
To malam, masau kusa muryan ka fito yanda ya kamata. Kace ya sunanka kuma?
Na'am. Na'am, yanzu kana jina?
Muna jin ka, ya sunanka dan wa?
Kuna magana da Awal Yahaya Ado Bichi daga Najeriya, Kano.
Ta bismillah malam Awal.
Na'am. Ina sauraron duk firar da ake yi daga jiya zuwa yau. To amma ina lura da akwai wasu abubuwa da ake yi da ya kamata a tsaya a natsu. A duba shin wani ɓangare ya kamata a ɗauka, wani ɓangare suke zuwa da kuskure, wani ɓangare ne suke da gaskiya, wani ɓangare ne waɗanda ba su da gaskiya. Domin abun ana yin domin kowa ya fahimta.
Na'am.
Ko ba haka ba? Already Malam Fahad, kana ɗaukar wani ɓangare daban.
Ko.
Kana nuna ɓangaren da kake daban, kana nuna wani ɓangaren da ba ka so. Ita gaskiya ta zo guda ɗaya ce za a faɗa. Izalan nan karan kanta shekaran ta nawa da kafuwa? Duk wani ɗan izala in ka bincike shi asalinsa, ka je ka tambaye shi, ɗan Tijjaniya ne. Kuma sun ɗauki aƙidun nan sun riƙe bilhaƙi da gaskiya. Shin iyayensu da kakanninsu da suka mutu suna wani matsayi? Ko ba haka ba? Shin iyayensu da kakanninsu da suka mutu tsawon shekaru da suke akan ba su a cikin wannan aƙida, shin su a wani aƙida suke yanzu? Ko ba haka ba? Kuma aƙidar ka da ta zo a shekaru baya-bayan nan da suka zo, waɗanda suke tare da shekarunsu a can baya da ba sa nuna cewa dole sai ka yi aƙidar su ba, kuma ba sa ƙyamanka, kuma za su bi ka sallah, za ka bi su sallah. Wannan aƙidan da ta zo daga baya ba ta amincewa wani ɗan uwa musulmi ya bi wani ɗan uwa musulmi sallah. In ɗan izala ya zo a unguwanka, neman masallaci yake na ɗan izala ya je sallah. Wannan duk haɗin kan musulmi ne?
To dan wa.
Kuma already Wasu suka ke da wannan magana.
Malam Awwal.
Na'am.
Malam Awwal.
Na'am.
Ai sunan kan nan ma ba yanzu za mu yi wasan wuta da kai. Kaga na bar ka yi magana domin gaskiya na lura kaman ka ko da yake ka ce na doki wani ɓangare, amma dai duk maganan ka dai kana faɗi shi akwai alama kaman yana kana da wato kaman abin da ka fahimce kenan, ka gane ko? Shi yasa na ƙyale ka kai magana, ka ga ba interrupting ka ba ko?
Ƙwarai da gaske.
To amma yanzu ka shirya zan yi wasan wuta da kai on Cable FM. Kaga?
Na'am, ina jin ka. Eh.
Ka mini wani tambaya farko.
Na'am.
Ka ce yaushe aka kafa izala, yaushe kaza, yaushe kaza.
Yauwa.
Ta wannan tambayan nan na ce maka kamar menene muhimmancin shi game da wannan tambayoyin da ake yi, da ana wani magana daban, ka zo kana kawo mu a gaya maka shi aka kafa izala. A je wannan maganan nan gefe, mu yi batun addinin musulunci a bisa koyarwar Rasulullah. Ka yadda kaman an yi ba annabin da ake shi Muhammadu Rasulullah? Ka yadda?
Na yadda da wannan.
Ka yadda?
Ka na yadda.
Ka yadda kuma wannan ba annabin nan?
Ne, ƙwarai da gaske.
Ka yadda daga Makka Aka haife shi, ko ba ka yadda ba?
Kwarai da gaske, na yadda da haka.
Ka yadda kuma wannan ba annabi nan yana kwance yau kabarin shi daga Madina, ka yadda?
Na'am.
Ka yadda?
Na yadda da wannan.
Ka yadda wannan ba annabi nan Ubangiji ya bashi saƙon musulunci, shi ya kawo kuma ya yi bayani, ya warware yadda za a yi abin duka, ka yadda ko ba ka yadda ba?
Na yadda da wannan ƙwarai da gaske.
Ka yadda cikin saƙon da aka bashi ya ce Allah ya ce a yi sallah su 5 rana, ka yadda?
Na yadda da wannan.
Kuma ka yadda kuma adadin rakoyin duka manzo Allah ya nuna yadda za a yi, ko ba ka yadda ba?
Na yadda da su.
Alhamdulillah. To inda manzo Allah bai yi wannan bayanatin nan duka ba, to she mu ce bai yi ba, amma yanzu ka yadda ya yi. To da ya kuma zai bar duniya, ka yadda Rasulullah ya tattara mutane ya ce addinin musulunci ta cika gaba da baya, sunanta musulunci, ka yadda ya faɗa ka?
Na yadda da wannan.
To yau me masu suke zo yi yanzu inda Rasulullah ya gama aikin duka?
Duk yawa duk abin da masu suka kaga ya faɗa, ya gani ne a rubuce, kuma ilimi ne, kai ka san ilimi kowa da wanda Allah ya bashi.
Ba batu ilimi muke yi ba, ina tambayan ka kamar abin da ke gano musulunci, ka ce a'a, saman kuɗi, ina so ka sai kan maganar da muke yi. Batun musulunci muke yin tsare-tsare yanda nan da za a yi rakoyi, yanda za a yi menene da sauransu, aikin haji, zakka, duka ka ce manzo Allah ya yi bayani nan duka ya gama, ya gama tun kafin a haifi malam Masussuka. Yanzu me Masussuka ya zo ya yi, me ya zo da shi sabo yanzu, me yake so? Ba mu gane ba. Kwanta da hankalinka ka yi magana, kaka taka kaya.
Na'am. Kana tambayar me Masussuka zo yi?
Me ya zo yi shi kuma aiko shi ne ya zo ya kara wani abu kai ne?
Ya zo ya haɗa kan al'umma musulmai da abin da yake da kyau da abin da ba shi da kyau ya
A'a, a sama hankuri, na ce kamar cikin abin da manzo Allah ya kawo na tsare-tsare yanda za a yi musulunci da addini, manzo Allah ya cika komi ya wuce. To yanzu ka yarda kaman da ka ce aka nan ne ka yarda, sai nake tambayan ka, shin Masussuka ta wannan ɓangare ne ya zo ya kara wani abu ne ko ya rage?
Kai sanin kanka ne, ka san abin da Masussuka yake riƙe da shi yake koyi da shi.
Ina tambayan ka, ya zo ya kara wani abu kan abin da manzo Allah ya ce ya cika, ko dai ya zo ya rage?
Tsaya, koma da ba wannan littafin, kana da wani littafin da ya fi shi?
Nake tambayan ka, ya zo ya kara wani abu ne danwa danwa danwa, ya zo ya kara wani abu ne ko ya rage wani abu ne cikin abin da ka yarda manzo Allah ya gama duka? Wanne ya zo yi, ya zo ya kara ne ko ya rage? Ya ne?
To saboda haka ya kamata ku tsaya ku natsu ku haɗa kan al'umma.
Ina tambayan ka magana, kai mun zo batun wannan, amma ina tambayan ka, kai ka ce ka yadda kai almajirin shi ne, ka kuma yadda kamar manzo Allah ya yi bayani duk abin da ya kamata ya cikin musulunci ya yi bayani, ka yadda. Shi ne ke tambayan ka yanzu, malamin ka Masussuka ya zo ya kara wani abu kai ne ko ya zo ya rage wani abu? Wanne ne wanne? Yi bayani.
Suka yake karatu, da me yake karatu?
Ina tambayan ka, amsa tambaya na, ya zo ya kara, yana da abin da zai kara kan abin da Rasulullah ka ce ya yi bayani kai, ko yana da abin da ya kamata shi zai rage? Wanne ne? Yi bayani.
Karatu. Masussuka idan yayi karatu, da me yake kawo ma karatu?
Na ce ba ni amsa na mana. Na ce kai ba ka yi wannan wasan wuta, ka zo na baka dama ka yi magana, yanzu lokacin wasan wutan ya kai. Kai da bakinka ka yarda kaman duk abin da ya kamata a yi cikin musulunci Rasulullah ya yi bayani, ya gwada adadin da za a yi da tsare-tsaren duka ya yi, ka ce ya gama ya tafi. To yanzu da Masussuka ya zo, me ya zo ya yi? Ya zo ya kara wani abu kai ne ko ya rage? Wanne ne? Sabe da ka mu yi magana, wanne ne?
Idan ai shi yasa na tambaye ka, Masussuka idan ya zo karatun Qur'ani yake yi ma ko labari yake baka?
To yanzu ka kasa wannan ɓangare ne, bari in kawo ka wani ɓangare daban. Yanzu ka yi tun da ka yadda kamar manzo Allah ya yi bayani, ya gwada tsare-tsaren da za a yi nan, to wannan bayanin Rasulullah nan, kana gan kamar Masussuka shi ya wuce ya je karɓi wannan bayani, ko da a shi ya kamata shi mai karɓi na Rasulullah nan?
Da su kuke yi kuna rarraba kawunan al'umma.
Dan wa ku kore wannan. Ya Allah, kun ga yadda suke ko ba su da nauyi. La ilaha illallah. Ba ka gan shi ya sa wani hula kuma ya zo kamar wani wanga empty. Kun gani? Ba su iyawa, ba ku iya wannan wasan wutan ga, ba ku iyawa. Duk abin da ya zo yana yi, duba abin da ya zo na yi, duba yadda ya zo ya kasa, bai je gaba bai je ba, yana saye ne kamar wani wato Ya saya wuri da bai da direction inda zai bi. Bai da inda zai bi. Ba ka yi wannan wasan wuta ka zo kuma za ka zo ka yi yanzu kana batun wai batun haɗin kai, ana batun sako na musulunci da Rasulullah ya kawo, kace eh dukka ya gama aikin nan, fassaran duka kace gaya da yayi, tsare-tsare da adadin duka ya bayyana. Shi ina tambanka yanzu masu suka me ya zo ya yi, ya zo ya kara wani abu cikin ne ko ya rage? Shi ka kata ka ba da amsa. Shi na ce to mu ci gaba. Shi na tambayan ka tunda yanzu ka yarda Rasulullah ya yi bayani nan duka, tsare-tsare yadda za a yi abin duka ya nuna. Ina tambayan ka yanzu masu suka ya dace shi ya ki karɓan na Rasulullah na ko dai shi kuma ya kamata ya karɓi wannan wurin? Kuma shi almajirin ya kasa. Inda ya kamata ya adalci, ya kamata ya ce malamin shi kuma dole ne shi kuma ya karɓi na Rasulullah na tunda ya yarda Rasulullah ya yi. Amma kun ga son zuciya, kai ka yarda Rasulullah ya yi bayanatin duka. Yanzu na ta manka malaminka ya wuce girman shi, ya wuce karɓi bayanin Rasulullah na shi ka shuru, ka zama bebe, ka zama bebe. Ka gani, simple, ka ce kama bai wuce ba, ya kamata shi mai karɓi wannan abin da. To nan za mu ci gaba da wasan wutan nan, amma she ka gudu, she ka gudu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaika salam Mustapha Ar, sunana Ubaidillahi Buzu mai dinki daga nan da El Hidda, jihar Katsina, Najeriya.
To dan uwa daga Katsina, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
To Allah saka ma da alkhairi da wannan shafi na mai albarka da malamanmu.
Amin, amin, amin.
Kuma shi wannan da ake dan shi Allah ya shirye shi da mabiyan shi.
Amin.
Ko Mustapha Adi Umar, Allah saka ma da alkhairi da wannan hidima da kake yi.
Amin, amin.
Wata kon ai ana yawan rigima duk jaye da ake da wannan mutumin akan ma fassara ne ko?
Na'am.
Mustapha Ad, ko duniya ta san da cewa baƙin Qur'ani ma, baƙin ba fassarar ba. A karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Mustapha Ad, ya take rubutan nan abin da idan muke gani ba duka muka karanta shi ba a cikin wannan jimla da na karanta. Baƙin ba fassarar ba. Iya Bismillahir Rahmanir Rahim akwai haruffan da akwai su rubuce amma ba a faɗin su. Su suka koyar da mu haka? Malamai ta hanyar koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba magana fassarar ba. Kila Mustafa ya fahimce ni. To alƙur'anin da karanta baƙin ma ba zai yi a fahimce shi ba sai da maganar malamai. To ina ga fassarar shi? Wanda abin da ya kamata dole ne mu fito za mu bi ƙur'ani sanka sanka, mu riƙa rubutawa muna gwada ma jama'a. To in mun karanta mun rubuta Bismillahir rahmanir rahim, duk harafin da ke cikin mun faɗe shi. In ka ba mu amsa i, to sai maka tambaya ga harafi kaza a cikin, kan misali yanzu bismi iya ba'un sinun mimu Mustafa, ai gabanta akwai alifun sai lamun lamun sai ha'u. In muka ce bismillahi akwai alifun da lamun wanda ba mu faɗe shi ba, kuma akwai shi rubuce wurin. Malamai da suka faɗa mu wani dalilin da ke sa ba a faɗin wannan alifun da lamun ɗin. In muka ce hirrahmanir rahimi, nan ma alifun da ke da kwai gaban ha'un na haƙuri makarantar allo ban faɗe shi ba. Sannan ko mun faɗi wani lamun wanda mun faɗi wata ra'un wanda babu ita rubuce. Hirra dalilin mushaddada mun faɗi ra'un, babu ra'un ɗin, amma ga alifun lamun ban faɗe shi ba. A iya cikin bismillah za mu fahimci cewa dole ne sai an koma wurin malamai ake fahimtar karatu. In ba da wani misali da warshi, ai shi malam masussuka yana jan baki ne da Hafsu, aran ma na ja da warshu. Mustafa, in ba da misali da qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas a Hafsu ake cewa haka, amma a warshu ake qul a'udhu bi rabbin nas. Masussuka in zai karanta maka qul a'udhu zai ce maka, aran ma shi zai karanta zai ce maka qul a'udhu. Akwai alifun nan wanda in aran ma ya ce qul a'udhu ya share shi, kuma alifun ne yana da wasali sama, yana da fataha. Malamai da suka yi cewa haka ake karantawa a bisa ka'idar warshu, za a ce qul a'udhu bi rabbin nasi ba qul a'udhu ba. Kuma wannan kafin lamu, kafin tana da rufu'a, wannan sai lamun tana da sukuni a Hafsu, a warshu lamun wasali ke gare ta, fataha ne. Malamai da suka ce mu za mu ce qul a'udhu bi rabbin nasi, a nan mun share alifun da fataha shi. In mun ce qul a'udhu bi rabbin nasi, mun ma lamun wannan lamun idan wannan sukuni, alifun din mun mashi hamza bisa shi mun faɗe shi. Mustapha, inda nake so in kai a Qur'ani ba fassarar ba, karanta bakin kadai dole sai an je wurin malamai sun yi bayani yadda manzo Allah ya karanta da shi, ina ka fassara shi.
In ba da misali cikin qul a'udhu bi rabbin na falak, qul a'udhu bi rabbil falaq, Mustafa, ita ma in mun karanta mun tahi wurin can wa min sharri gasiki, a Warshu makaranta allo ake wa min sharri gasiki, he a ce niza wa qaba. Wannan huwa Mustafa, wannan da kaji na ce niza, alifun ne aka maida nuno. A ce wa min sharri gasiki sai a ce niza wa qaba, ba iza wa qaba ba a Warshu a makarantar allo. A Hafsu kuma sai a ce wa min sharri gasiqin iza wa qaba. A nan malamai ne suka karanta da mu wannan alifun din nuna ake maida shi. Mun shiga tsara karanta can ƙarshen wa min sharri hasidin iza hasada, shi ma irin shi ne. Wa min sharri hasidin iza hasada a Hafsu, wa min sharri hasidi iza hasada a Warshu. Mustafa, kana ganin wasali sai ka ki faɗin shi, a share wasali guda, a kaddara nunun. An cire wasali ba a faɗe shi ba, an kaddara nunun inda babu ita. Wake koyar da mu wannan ba malamai ba?
Na'am.
To haka muna kira ga malam, jama'a su sani, malam Masussuka ba wai addini ke gaban shi ba, ra'ayi ne, son zuciya ne. In dai yayi karatu to ya san gaskiya bai binta. In ko bai yi karatu ba to yana da tsabar jahilci bisa kan shi zo a karantar da shi. Kuma wannan mun ɗauki dole yanzu za mu hito mu ci gaba da gwada ma jama'a hatta Qur'anin, mu ga cewa shin wane ne na Allah, wane ne nasu. Saboda a Qur'an muka ɗauki Warshi da Hafsa kaɗai, musamman mu nan Afirka ko in ce maka Najeriya, Warshi da Hafsa sai sun fi ƙarfi. To a su kaɗai akwai haruffan da ana samun bambanci, ana samun yawan aya. Yanzu ko a Warshu Fatiha aya 7 ce, a Hafsu ma aya 7 ce, amma a Hafsu sai an haɗa da bismillah, sai an haɗa da bismillah take 7. Amma in banda bismillah to aya 6 ce Fatiha. Amma a Warshu banda bismillah kuma cikin Fatiha aya 7 ce. Akwai inda ke da aya a Hafsu wanda kai a Warshu, amma a Hafsu babu aya wurin. Waye koyi da mu wannan? Shi ma malamai ne. Saboda haka duniya ta sani malam Masussuka in dai yayi karatu ya gane karatu, to son zuciya yake bi ba addini ba. In ko bai yi karatu ba to yana buƙatar a karanta da shi ne gaban malamai. Wannan dukkan makaman da yake yi ɗayan biyu ne, ba zai wuce wannan ba. Kuma tsakani ga Allah muna kira ga aramomi su zo su yi tsayuwar daka a bayyana ya mutane hatta Qur'anin daga nan, ba wai iya Fatiha da muka ba da misali ita da farki da nasu ba, a cikin Qur'ani bambanci na nan Bridget, yana nan Bridget Mustafa Aro. Kuma bi izin Allah ta'ala, tunda abu ne muke nasaha ta duniya, za mu riƙa ba da misali a matsayin ƙananan ɗalibai, mu haska Qur'anin ga na Hafsu ga na Warshu, ga bambanci wurin karantawa. To malam ya zo ya rabe mu wane ne na Allah ciki ko duka na Allah ne.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Mustapha.
Barka dan waya, sunanka, daga nake kake kira?
Kana magana da baban gida daga Niger State, Nigeria.
To bismillah, malam baban gida.
Ina ganin wannan da ya sauka ya zo gaya.
Ya zo gaya, ya zo gaya.
Ya zo gaya. Saboda ni abin da zan ɗan fara tsokaci a kai akan maganan Izala da ya fara taɓowa, yake cewa wai iyaye.
Oh, dan wa ka line ka ya yanke, ka sake kira. Ka sake kira, ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Ina kiran ka ne daga Agadas a jamhuriyar Niger.
To masha Allah, dan wa daga Niger, ya sunanka?
A sunana Abubakar, mutumin ka ne na Indianapolis, ina hutu ne, ina gida.
Malam daga Indianapolis. To fata alkhairi, masha Allah. Bismillah.
Zancen wai masussuka da yake zancen watannin nan, yana cewa kan guda 12, yana cewa kitabullah ana nihin duniya ne. To how about su January, February, su ma ba cikin duniya suke ba, ko har da su? Wannan dai kamar amsa ce ta abin nan, amsa ce ta hankali, tunda shi ma da hankali ne ita, ba da wani nasi ba. Ai a duniya ana aiki da watanni wa'anga ko na Gregorian abin nan ko calendar ɗin ko su ma dai a cikin duniya ne. To ko har da su? Tambaya ce dai.
Very good point. Very good point ne. Amma amsan da ya yi wuya ka samu, ya yi wuya. Mun gode maka. Wato kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ba su iya wasan wutan. Amma shi su ta yi kamar sun iya, sai su ta haka haka haka. Ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Dan wa da zuka kira an bugi ka ta ka sake shigowa, bismillah.
Shi wannan da yake maganan cewa Izala ai sanda aka kafa ta iyaye da kakanni, ai shi musulunci ba ruwan shi da iyaye da kakanni. Sannan kuma ita Izala da aka kafa ta, ba wai an kafa ta ne kowa ya shiga Izala ba. An yi shi ne saboda ko ƙungiya ne na malamai masu wa'azi, ba wai na jahilai ko wani gama gari ba. So an yi shi ne wa'innan malaman su za su zauna ko kuma su tashi tsaye su bi saƙo da lungu domin ƙoƙarin kawar da bid'a a tsayar da
Wani ya buge shi bid'a wai domin su wabbanke bidiyoyin nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Wanda ya buge shi kuma na samun matsalar network. Shi yasa salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah, Shek Umar.
Na gajiya dan waya, sunanka daga na kake kira?
Sunana Abdulaziz Muhammad, ina kira daga Cote d'Ivoire.
Masha Allah, dan wa daga Cote d'Ivoire, bismillah.
Masha Allah. Kira ne ni saboda in ɗan tsokaci akan wannan masussuki ko me yake dai. Wanda yanzu dai shine da yake ta tatsuniya da Ƙur'ani yana wasa da hankalin mutane. Yanzu Malam Fuad, kaga kwanaki amsa nan da ya ce zai bayar, ya zo yana kuma ce yana ba da amsa. Ya zamne da Ƙur'ani yana ta ba da bayani. To, hallo?
Muna jin ka.
Yana ta bayani. To, abin da nake so in ji a gare shi, shi nashi duk tambaya da yake mishi.
Na'am.
Shi masu suka. To shi wane ne
A dan wani networking ka bai da kyau. Bai da ƙarfi, ka sake kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Sake dawa Mustapha.
Eh, magana kara buge ka domin na gan ka kira su biyu.
So shi da yake magana, Izala ba wai an kafa ta ne kowa ya zo ya shige ta ba. A'a, su ƙungiya ne na malamai wanda sun taru domin su ƙoƙarin karantar da sunna. Once in ka gane sunnar Annabi, ka riga ka zama ahali sunna, ba ruwansu da sai ka zo ka shiga Izala. So abin da su ba su gane ba kenan. Sannan kuma in ka duba yawanci duk ƙungiyoyin nan da kake gani, su ma ƙungiyoyi ne. Tijjaniya akwai ta, suna da shugabanci, akwai khalifa har na Afirka, akwai na ƙasa da sauransu. Su ma ƙungiya ne. Hatta Kala Ƙato da suka zo baya-baya, su ma suna da majalisar malamai. So ƙungiya, abin da zai zargi ƙungiya shine idan me aka kafa ta. Domin ko Allah faɗi ya faɗa a cikin
Dan wa kar mu bata lokaci muna ba da tarihin ƙungiya fawo. Yana cikin strategy abin da wasu suke son su yi, su fidda magana kan topic su zo kan wani irin wannan maganan ga. Ka gane ko? Sai sa wannan maganan da ya faɗi, in ka lura da ya fada, na cire na je shi gefe domin na gan kaman yana cikin abin da suke yi su fidda mutane kan maudu'in da ake magana. Ka fahimta ku?
Na'am.
Shi yasa abin da kake fadan ga duka yana make sense, hankali na ɗauka. Amma in ka ci gaba, ka gan sun wasa da hankalinka, yanzu ka fita kan maudu'in na kenan.
Na'am.
Shi ne game nan. Shi yasa ya kamata ka gane irin games da suke bugawa. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wa mun doki kira guda uku kuma sannan mu kulle phone lines da mun doki kira guda uku sai mu kulle wayan. Kada kake saulara ka kira, an doki kiran ka ji maganan bakinka. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya sunan ka dan wa?
Barka da haka, sunana Mujahid bin Muhammad, ina daga nan garin Neja, Najeriya.
To, Malam Mujahid, bismillah.
Wato Mr. Fuad, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan gidan rediyo Allah ya mishi albarka.
Amin.
Da mun fahimce ku wani irin fahimta, ku yafe mana.
Allah ya zo ya dawo da hankalinmu, mun fahimci inda gaskiya yake. Wato Mr. Fuadu, shi Malam Yahaya Masussuka. Ka san ya saba yana wasa da hankalin mutane. Irin wannan fasaran ba yau ya fara su ba. In zaka tuna Mustapha, an taɓa magana akan maganar sallah a nan Kibla LFM. Ya zo a yi muƙabala shi akan maganar sallah, ya ƙi, ya gudu shi da Barista Sale.
An yi haka.
Daga baya ya zo ya karatu, ya ce zai kawo raka'o'in sallah daga cikin Alkur'ani, ya dinga kawo wa qimi salata wa qimi salata wa qimi salata, ya ce an samu guda 21, saboda haka an samu raka'o'in sallah. Ya zo ya raba abin shi da kanshi a matsayin shi na annabi mai zaman kanshi. Ya raba abin, ya ce lokaci magariba za ya biyu, za ya uku, isha za ya huɗu, asuba za ya biyu, asar za ya huɗu, zuhur za ya huɗu. Ya rarraba abin shi. Sai lokacin nake cewa Masussuka, na yi ta kiran wayan shi bai ɗauka ba, ina so in ce mishi to ai wa aqimi salata da yake ka akwai wa atu zakata a ciki, yawancin suna da wa atu zakata. To shi ma zakka yadda yawa sallah haka za ya wa zakka, ko shi zakkan ya za a shi? Dan muna bin shi wannan bashin wannan tambayan, ka miƙa mishi wannan tambayan ya ba mu amsa. An ƙara mishi akan guda 100 ne, ya ƙara wannan wa'atu zakata da ya zo da wa aqimi salata, shi ma wa'atu zakatan zai rarraba mana shine mu samu zakano za mu dinga bayarwa a kullum a rana in garin Allah ya waye, ko ya za a yi da shi? Tunda kaga yanzu masu suka zama annabin kanshi, shi yake fatawa, ya ce shi bai son bayanin kowa sai bayanin Qur'ani, sai yazo yana shigo da bayanan shi wanda babu su a cikin Qur'anin. Duk bayanin nan da yake babu su a cikin Qur'ani, wannan abin da ya fahimta ne shi da kanshi. Tunda yanzu shi ya zama wani mufti a Najeriya, yana iya kirkiro hadisi ya ce shi ya sahihanta wannan hadisin, ko ya ce wannan hadisin sahihi ne a wajen shi, shi daga yau shi ma ya zama Imamu Bukhari, wannan hadisin tunda bai ci karo da Qur'ani ba sahihi ne, wanda ya ci karo da Qur'ani ya rusa. Shi ba matsalar shi ba ne ya bi inda malamai suka bi. Shi kuma Allah yana cewa, shi kuma Allah a cikin Qur'ani yana cewa, wannan ayan da yake cewa wa man yattabi rasula, a ba shi ba, na manta ayan wallahi tallahi, wanda yake cewa wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ayan da muhallin shahid abin da yake cewa shine wanda ya bi son zuciyar shi, ya bar Allah da manzansa da magabata suke kai, ya je bi son zuciyar shi, Allah ya ce za mu juya mishi da abin da ya, za mu saka mishi da abin da ya daidai da shi. So kaga shi wannan mutumin wani irin shedani ne na ƙarshen zamani, shedan ne masu suka ya tara 'yan ƙauye kidahumai a can yana ta musu yadda ya ga dama, ba abin da addini ya ce ya zo da shi ba. Shi yanzu ya kirkiri wani sabon addini shi ne wanda yake.
Pointing can registered pointing da mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mustapha Adi.
Barka dan waya, sunanka, daga nake kira?
Mu'azu Kwaro Uban Wake daga Katsina State.
Malam Uban Wake, ba su wake su ji, su ci wake na yunwa na jin su, ba su wake.
Wato Mustapha Adi, shi Masussuka kamar irin controlling ɗin shi ake daga wani wuri, abinda zai faɗa ma sai an gaya min. Abinda na fahimta kenan game da shi ne.
Na'am.
Saboda in ka lura maganganun shi gaba ɗaya ra'ayoyi ne kawai yake kawowa, ba wai tsantsan abin da yake ikirarin yana bi ba ne.
Na gane pointin ka.
Yawwa, iya fahimta ta kenan ne.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kun je shi kuma nashi pointin shi. Zo mun doki potentially final column. Kira na ƙarshe mu kulle phone lines din. Mun doki kira na ƙarshe mu kulle phone lines din, kuma duniya kuna alkalai, abin yana fitowa karara, kowa na ganewa. In baka da wato wani hujjan abu, baka da shi, in ka samo shi kuma ƙofar Rasulullah, to abu ne da yake ana imani da shi. She ka faɗi kujeran ko yaran sun ce ba su binka kuma sun saki kujeran nan sun mai ba komai, amma dai ka dai kiyaye imani da ya kamata ka yi da magaganu da umarnin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka huta, ka huta. Ga wani nan kuma. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa Wa alaikum salam.
Sunana Musa Muhammad, na sake dawowa, ban karkare ba, na magana abin ya yanke.
To, yi sauri da so mu doku wani kira na ƙarshe.
Yawwa, wannan an na tuno shi, man yi shaqiqir rasula, wanda ya saba manzan Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ya bayyana gare shi, wa yattabi, sai ya je bi ghayra sabilil mu'minina, tafarkin da ba na mu'minai ba. Allah ya ce wani hima tawalla, za mu juya mishi da abin da aka juya mishi, wa nuslihi jahannam. To shi masu suka ya shirya, wallahi ya shirya, jahannama na nan Najeriya shi inda bai gyara ba, in ya mutu haka shiryawa abin da zai je ga wa Allah. Wannan shirya, Allah saka da alkhairi.
Amin, mun gode maka dan uwa. Eh, babban magana yayi faɗin nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam.
Assalam.
Na'am dan uwa.
Malam Fuad, barka.
Barka ka ya sunanka?
Isa ne daga Niger.
To dan uwa Malam Isa daga Niger, bismillah, duniya na sauraron ka. Ana sauraron ka on Qibla FM.
Muna gaishe ku sosai.
Muna godiya, muna godiya.
Eh. To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin Malam Isa.
Ni abin da na fahimci a cikin lamarin yan masussuka ko yan kalaka da za a ce ba. Kamar mafi yawa ina ga waɗanda suke bibiyan shi. Mafi yawa gaskiya in kana karanta comment, ina ga mafi yawa gaskiya yanda wa'ansu suke cewa Kiristoci ne suke ta ziga. Tunda comment da zaka diba duk babu wani abin da za su rasa in ba zagi ba ko kaza kaza kaza. Abubuwan su san babu al'amarin addini ciki. Duk wanda ya taba su, in kai ganin ka diba comment su daga kaza shege kaza, duk dai zage zage.
Eh, ci mutunci gaskiya dai, kai, abin na rabin mamaki. Suna jin zage-zage.
Da za ka karanta wanda za ka Eh, duk wani wani zagi na kawai suka iya mafi yawa.
An ga Ya salam. Kaga wannan hali Qur'ani zalla bai koyarwa. Bai me riƙe mai aiki da Qur'ani bai samu irin wani ga hali na cin mutunci da zage-zage da sine-sine. Shi da tasinanci zai koya maka wannan. Na mun gode maka dan wa abin da yake ya observe kenan. Kuma maganar shi gaskiya ne. Maganar shi gaskiya ne. Wato in ka bi abin nan based on yanda Rasulullah ya yi bayani, ka huta, ka huta. Amma ka zo ka bi wani mutum kamar yadda wasu da na san su aka ja su su maka sa su cikin wani abin da yake strange ya baka dariya. In Allah ya baka zurfin tunani da ƙwaƙwalwa mai aiki, ka gode ma Allah. Amma wasu kwakwalwansu bai da zurfi yau. Isa wani abu kanana ya destroy, confuse, wato tauhidi mai shi gaba ɗai mai shi kuma saboda wannan kwakwalwan da ke haka haka yana gan kamar ya discover wani abu, abin ban tausayi. Ga abin da yake an ba Rasulullah, ga shi nan karara yana nan over 1400 plus years ago da ya zo da wannan messaging ana kai wani cikin minti 10 sha bata mishi komin shi kan WhatsApp, kan YouTube, kan sauransu. Abin shi baka mamaki. Isa kai da wato baka fada cikin wannan tarko ba, ka gode ma Allah, babban ni'ima ne, eh, ni'ima ne babba. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Na hope dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good evening, good night. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.